Ya san gobe banda Allah sarkin sarki, baya yin zobe sai ya baka a hannun dama. Wa ya san gobe? So cire nutsuwa yake ko a girmamawa kake, baya duban arziki ko a duniya.
Dama ke ce kika siyo kike tattara kika sa waɗanda suke bina.
Kai, kula ka dafe ka kama sosai, kar ka ƙara nuna mata hannu, in ba haka ba yanzu za ka yi asarar shana.
Kyale shi goje maganarsa. Ila in ka bibiya maganganunsa na ƙarshe yake furtawa a duniya.
Wannan ba ƙarya ba ne, Hajjaji.
Ya shirya ma ruru banza ce ruru wofi. Ina ta ke da kanki zaki zo ki ɗauki mataki. Amma sai ki ɗauko wannan ƴan kura kukan ƙannan ƴaƴan ciki na ma ki zo ki kawo sannan ki ce wani su za su ɓata miki haƙƙin. To ina mai haƙƙin naki a kaina? An gaya miki magana ko kina ga so ki ce duk garin nan waye bai san cewa irin cin zali da cin amana da sata da babanki yake a cikin garin da kuɗin sata da ya haɗa ba? Waye bai sani ba? Ba wanda bai sani ba. Me ne wani kame kame? Ke in gaya miki wani abu, billahi lazi ku tutture ma fa sai ya isa tunku yake masa tusa, na rantse da Allah.
Ni? Ni kake siffantawa da tunku? Me kuke jira da shi mana? Ku aikata masa mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah. To, haka za mu yi da yarinyar nan? To me kawo ta cikin mafarki na? Dole in tashi tsaye tun kafin wankin hula kai ni dare. Ina da mafarki da wannan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me yasa baka sanar da ni ba kai haka?
Saboda ina so ka sani cewa wannan rigimar ta wace ni kaɗai. Kuma burina shine in jangolo rigimar a kwanta har a yi bacci ƙarshe ma yanzu gashi an fara mafarke mafarki.
Wannan shine mafi girman kuskuren da ka aikata a wancan lokacin. Amma mu bar wannan maganar. Shawara ɗaya. Zan baka wani layin, ka jefar da layin da ka tura saƙon da shi.
Ina ba shi. Ni fa yanzu na ɗan yi likimo ne saboda na san dole zai kira ni ya ce me nake da buƙata.
To yanzu me kake shirin yi nan gaba?
Zan saurari feedback ne saboda na san dole za a kira ni a ce me nake da buƙata. Ka gane? Ita kuma ni kuma babban buri na ita ina so ta gane cewar ta kwaso ruwan dafa kanta. Ka fahimce ni, abokina?
Da kyau nawa, ka fara samuwa.
Ai abokina, dama na yi likimo ne saboda na san dole zai kira ni ya ce me kake buƙata.
Ah, da kyau nawa. Lalle ka fara samuwa.
Abin da ya sa na kira ka, na kira ka ne za ka min wani aiki.
To Alhaji, wani aiki ne wannan?
Wannan nambar, ina so a yi tracking ɗin nambar nan, a bibiye ta, a ga waye mai ita, waye ubansa, waye shi a ƙasan, da me yake taƙama, da waye yake hulɗa, waye ya tsaya masa.
To amma Alhaji, wannan aiki ne mai wuyan sha'ani, kuma wani abu ne wanda ya shafi kutse a cikin layin mutane, kuma doka ne a kamfaninmu.
Ko me zan iya yi?
To amma Alhaji, idan aka samu matsala fa?
Kana nufin wai a kore ka? Ba ka da shamaki da wannan, kar ka damu.
To Alhaji, nawa za a ba da?
Me kake so in baka?
A bani 500,000.
Idan aikina ya yi yadda nake so, zan baka 2 million.
Miliyan 2 Alhaji? A wannan aiki an gama Alhaji, insha Allah.
Good.
Za mu gano inda yake ko ɗan wane ne shi. Insha Allah. Na gode Alhaji. Na gode, na gode.
All the best. All the best.
Na gode sosai Alhaji, na gode. Ka sa a ranka an gama.
You are welcome.
Kana ji, bayyana fuska na ba shi ba ne matsala. Ni dai kawai matsala ta shine idan yayi gardama, to fa zan saki wannan bidiyon ne, saboda na san yadda uban yake son yarsa, ita ma take son ubanta. Tabbas in aka yi haka zuciyarsa za ta sosu. Ni shine babban buri na kawai, ba wani abu ba ne.
Haba Abubakar, kada kai mana asarar kuɗaɗen da za mu samu mana.
Ka ji kai matsala ta da kai, inda na bambanta da kai kenan. Kai kana yin abin nan ne don kuɗi, ni kuma ina yi ne don in kawo ƙarshen wannan matsiya ce yarinya.
In kuwa haka ne, me zai hana mu tallafi junanmu wajen cimma burukanmu, tunda buri ɗaya ne, manufa ɗaya?
Haka ne abokina, amma daga zarar ni na yaɗa bidiyon nan zan tattara ina ina in yi gaba, sai in baka da sauran ayyuka. Ka gane?
Dakata Abubakar, kada ka gaggawa yaɗawa har sai mun ji martaninsa.
Baka da matsala da haka da ni dai, baka da matsala da ni, kakka da ba za ka taɓa samun matsala da ni ba, ka ji?
Ya san gobe
Ka fahimce ni?
banda Allah sarki
Ni zan wuce.
Shikenan.
baya yin
Sai mun yi magana.
Ba damuwa.
Sai ya baka a hannun dama.
Na rasa ya ake na janyo wannan buɗaɗɗen mutumin cikin business.
Aiki a cikin baitin mutane.
So cire nutsuwa yake ko a girma kake baya duban arziki ko a duniya.
Da hannu a cikin wannan harkar.
Saboda me zaka ce haka?
Saboda na bibiyi yaran da kyau.
Zama sori. Shin ko baka la'akari da cewa Alhaji Mamuda zai iya ɗauko hayar yaran nan?
Su Goje su yi shigar jami'an farin kaya. Su tuwo min da yaran nan.
Nan ka in ya shigo hannunka sai maƙogwaron
Amma
hannun naka ya maƙogwaron sai zo wuyanka sai abin.
Salamu alaikum. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya kyakkyawa.
Ka tuwanta shanka, ka mulmule shi, ka danne shi.
Zan iya zama?
Wa ya ce ki bashi daman zama?
Ke ko dai bai ba ne in tashi.
Ni kuma?
Ƙwarai kuwa. Da Allah in ba za ki damu ba, ina son magana da ke minti ɗaya.
Sai ka saya.
Baiwar Allah, kuɗi yana sayan soyayya ne?
Abin da ya kawo ka kenan dama?
Ƙwarai kuwa, ko hakan ba zai yi ba.
Minti ɗaya, bari in ɗaga wayan abu daddy na. Hello daddy, Alpha.
Kina ina ne?
Kai daddy, ya na ji muryanka tana sauyawa. Na ɗan fita waje ne fa.
Maza maza ki dawo gida, ina son ganin ki.
Lafiya daddy?
Kada ki bata min lokaci. Na baki minti 10 kacal.
Daddy, gani. Allah ya sa ba wani ba ne ya ɓata maka rai.
Duba.
Daddy, shi ne fa ya shiga gabana kuma da na tunkuɗe shi ya fito zai min rashin mutunci. Amma mutumin nan ba shi da kirki, wato bidiyo ya sa aka yi mu.
Ke ce baki da kirki. Shi ya turo min hoton nan. Kuma yana barazana a gare ni cewa zai yaɗa hoton nan a social media ya nuna duniya irin rashin mutunci da kike wa al'umma, ba kya daraja su. Yana magana ɓata ce a gare ni. Yana so zai ɓata min takarata.
To amma Daddy shi.
Da haka daga yau sai yau na haramta miki fita daga gidan nan sai bayan zaɓe.
Daddy ya
Ba gidan nan ba, ƙofar gida ma na haramta miki ki fita. Balantana waje. Get out. Get out!
Daddy, shi fa ya shiga mun.
Ban wayata!
So cire nutsuwa yake ko a girma kake, baya duban arziki ko a duniya.
Mommy.
Ke kuma menene haka kika ɓaɗo ɗaki rai a ɓace?
Momu, hana na fita yayi, ba zan fita ko ina ba.
Daɗin ya hana ki fita? To me kika yi masa?
Ni wallahi babu abin da ne masa, Momi, kawai fa wai saboda na buge wani a mota shikenan fa wai ba zan fita ba.
Anya wannan zai zama shine uzurin da ya hana ki fita? Gaskiya dai da walakin gora anya.
Momi, dan Allah ki je ki masa magana, gobe ne fa bikin ƙawata Zuhura.
Ai kin ji matsalar ki. Yanzu idan kin fitan ma ba inda za ki zame sai wurin fati. Fati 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 dai. Me haka? Wannan wace irin rayuwa ce, Ilham? To ya isa, ya isa, ba kuka zaki ba, ya isa, yi shiru. Tafi ɗakin ki je ki kwanta. Zan same shi, zan mishi magana yanzu.
Wa ya san gobe wanda yake ƙasa ko zai kai ƙolo? Wa ya san gobe indai da ranka ka sha kallo? Wa ya san gobe? Wa ya san gobe? Wa ya san gobe? Wa ya san gobe?
Alhaji.
Kamar akwai magana bakin ki.
To yarinyar nan ce ta je ta same ni yanzu ta ce wai ka hana ta fita.
Eh, shine kika zo ki ji ba'asi?
A'a, ba wai haka ba ne. To ai gani ne Alhaji, mun yi maganar nan da kai akan za mu bi ta dubara mu lallaba a samu a dakatar da wannan al'amarin. To kuma sai na ga lokaci guda ka buɗe wuta.
Eh, yin haka yana da fa'ida. Domin fitarta yana da hatsari yanzu. Saboda abokanan adawata ko in ce abokanan hamayya za su iya sa ido a kanta ko me ya faru. Yanzu duk idanuwa suna kaina.
To wani abu ne ya faru?
Ah, ba wani abu ne ya faru. Ai ba wai na hana ta fita dindindin ba ne. Na ɗan wani lokaci ne nan da wata 2 kafin a gama zaɓe. Saboda idan ta je ta tafka wani abu kaga zai iya taɓa takarata.
Kaga abin da nake ji maka ko Alhaji? Shi yasa tun farko na baka shawara akan shagwaɓa ta nan da kake yi yayi yawa.
Amma yanzu ana riga na ɗauki mataki ko?
Daga baya kenan Alhaji, wai sadaka da bazawara. Ko kuma in ce wannan ai shine fargar jaji kai.
Ta yanzu ya ke so ai?
To ya za a yi ko Alhaji? Ka dai san halinta. Yanzu ko yaya aka yi wani abu in ta sa abu a ranta, ƙarshen ta sai ta kwanta sai gadon asibiti.
Ai na wasu ɗan lokuta ne, na wata 2 ne kawai a gama zaɓe. Sai kuma ta zo ta ci gaba da harkokinta.
Maimakon a ɗauki mataki gaba ɗaya, sai ka ce iyakacin na wani lokaci ne? Ko da yake na fahimce ka, kana yin wannan abun ne saboda wani dalili ko wani ra'ayi naka kawai.
Kin ga? Wani ki tashi ki tafi. Kai ki sake ƙara ma wani damuwar.
Allah ya kyauta.
Amin. Tun ɗazu nake jiran ka. Me yasa ka ɗauki dogon lokaci baka zo ba?
Alhaji, ai haƙuri, na tsaya kammala sashen bincike ne.
An yi nasara? Me labari?
Eh, a binciken da na yi na gano wannan lambar wani yaro ce mai suna Adamu Usman Tahir. Kuma yana zaune ne a unguwar Ɗan Marke, gida mai lamba 64. A binciken da na yi na gano cewa ya rajista wannan layi sama da shekara 2. Kuma wannan saƙon da ya turo maka ya turo ne daga unguwar Sai Sabana.
Zan yi maganin yaran nan. Lallai.
Akwai matsala kenan, Alhaji.
Akwai matsala. Babban da nake so da kai, ka sa ido a duk movement ɗin shi, kuma da wa yake ma'amala, da wa yake waya.
To amma Alhaji, me zai hana a sanya ma'aikata a ciki domin maganinsa?
Ni da kaina nake son maganinsa, kuma ta ruwan sanyi. Zan gana mai azabar da sai ya yi ladama. Kai dai ka yi abin da na gaya ma.
To Alhaji, insha Allah ba damuwa.
Yawa, in ka fita za ka ga PA, ka ce saƙon nan. Saƙon.
To Alhaji, na gode.
Yawa.
Na gode Alhaji, na gode.
Kuma akwai ƙari ma akai.
To insha Allah, na gode.
Thank you. Adam. Adam. Adam Yusuf.
To amma yanzu kai a bashe, me kake tunanin zai biyo baya?
To, za a ba shi labarin an gano mai lambar, wato kai kenan. A wannan halin iya da zaɓi kala biyu. Ko dai ya sa a ɗauko ka, ya tilasta ka ka goge wannan bidiyon, ko kuma ya nemi ganin ka kai tsaye don ya siya. Amma ba shi da zaɓi illa na biyun. Mutuƙar iya da basira ko kuma iya tare da masu basira da zai ɗauki shawararsu.
Ƙwarai kuwa, dan na tabbata yanzu yana can yana neman hanyar da zai same ni domin mu yi sulhu. Ka gane, ya je yadda za a yi.
Yanzu me kake buƙata?
Ni kawai abin da nake so shine kawai ƴarsa ta zo ta durƙusa har ƙasa kawai ta bani haƙuri.
Baka san wane ne Alhaji Tafi da ba kenan. Ballantana ƴarsa mai kafirin girman kai. Wannan abin da kake faɗa, samun kuɗi a hannunta ko hannun mahaifinta ya fi shi sauƙi. Amma ka san me za a yi? Kai kana son karama wulaƙancin da taimaka. Ni kuma ina son in samu kuɗi. Don haka zan yi masa barazana ko ya turo kuɗi nan da awa 24 ko kuma na yaɗa bidiyon. Bana jin zai yi gardama.
To amma a bashe, wai idan ya turo maka wannan kuɗin, still zaka ci gaba da neman kuɗi, zaka ci gaba da karɓar kuɗi a hannunsa kenan? So kake sai ka taɗe shi ko kuma a'a, in ka karɓa sau ɗaya shi kenan?
Eh, zan ci gaba da karɓa, ina karɓa, ina karɓa har sai na tatse sosai. Duk da na san hakan abu ne mai wahala, domin shi ba dolo ba ne da zai ta turo min kuɗi ba tare da bibiyata ba. Amma na shirya hakan kai tsaye. Na tanadi layuka na musamman don wannan aiki, domin na tabbata mai bibiyar tawa ne, yayin da ni kuma zan ta bashi kafa.
A bashi, kana ji na? Ni fa ka san tsoron me nake ji, ni fa kada fa ya sako ma'aikata a ciki, saboda gaskiya in har aka samu sa'ar rama abin da nake so in ƙudiri niyya ta ta biya, to gaskiya ba abin da zan yi da wannan bidiyon. Gaskiya tsakani da Allah.
Ƙawazucinka ya yi yawa abokina. Mecece ribar ka a rama abin da taimaka? Ka dage mu anshi kuɗi da ni da kai idan muka shiga hannu duka hukuncin mu ɗaya ne. Ka dage kawai mu anshi kuɗi a hannunsa, dama kuɗaɗen mu ne mu talakawa da ya ansa aiki mai a bankuna kamar gadon gidansu.
Amma ka san me matsalan? Idan ya ga fa yayi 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 da ni, ya ga ba hali.
Ka gane? Ya ga babu maganar sulhu, to ba zai fara ɗauka, zai fara tunanin yadda za ya ɗauki mummunan mataki a kaina ne.
Gurin da nake so a zo kenan. Ai yana fara amfani da wannan damar, to fa ya rubta kansa a rami. Zai ta saka kansa a rami yana ganin haƙarsa za ta cimma ruwa, yayin da ni kuma duk motsinsa zan riƙa yaɗa abubuwan da yake na zalunci. Don haka ƙara ma ya nemi sulhu.
Hai, Abashe, gaskiya kai shege ne mutumina.
Shegu dai zaka ci.
Wa ya san gobe? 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 Wa ya san gobe rana shin ta ina za ta ɓullo? Wa ya san gobe wanda yake sama ko zai zillo? Wa ya san gobe wanda yake ƙasa ko zai kai ƙolo? Wa ya san gobe indai da ranka ka sha kallo? Wa ya san gobe? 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 Yau kaɗai tilo gare ka, gobe san ba ta hannunka, ɗaukaka ko matsayinka, ko kuɗi ko a halinka, lokaci zai sa su barka, zamani mai ajewa da ɗauka, wa ya san gobe? Wa ya san gobe? Wa ya san gobe?